الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Sha'aban, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan uku 2021 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 190 daidai a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 255, aya wadda take mafi falala a cikin Alkur'ani, faɗin Allah ta'ala: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wannan ayar mun fara karatunta a satin da ya gabata. Mun karanta jimlolin farko, faɗin Allah ta'ala: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Lafazin Allahu muka ce lafzul jalala ne, shine alamun ne ala zati, alamun ne ala zat, wato suna ne na Allah wanda dukkan sunayen Allah suke zama sifa gare shi. La ilaha illa huwa, Allah kenan wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Wannan ita ake cewa kalmar shahada, kalimatu tauhid, kalimatu taqwa, kalimatul ikhlas, kalimatu shahada, kalmar da ake shiga musulunci da ita, kalmar da take ita ce asasul islam, ita ce tushen musulunci. Bayan Allah ya faɗi wannan, sannan ya faɗi siffofi guda biyu wanda su ne alhayyu da kuma alqayyum. Kuma ka ce alhayyu shine rayayye, rayuwa maran farko wadda kuma ba za ta yi ƙarshe ba, rayuwa wadda take azalan bila bidaya wa abadan bila nihaya, rayuwar da take tun azal ba ta da farko kuma za ta ci gaba da wanzuwa har abada ba ta da ƙarshe. Shine alhayyu, Allah rayayye kenan wanda baya mutuwa. Wanda wannan suna na alhayyu, dukkanin sunayen da suke da alaka da zatin Ubangiji suna komawa zuwa gare shi, domin sai an samu sifatul hayat, sai an samu alhayat, sannan za a buƙaci al'ilmu, a buƙaci as-sam'u, al-basaru da sauran sifatul zati. Ita kuma alqayyum, alqayyumiyya ita ce wato tsayuwa wanda yake tsayayye da zatinsa, wanda yake tsaye da zatinsa, baya buƙatuwa zuwa ga wani abu, baya jinginuwa zuwa ga wani abu.
Wanda kuma komai suke buƙatuwa zuwa gare shi, shine alqayyum, wanda kuma dukkanin sifatul af'al su kuma suna komawa zuwa ga wannan suna. Sai an samu qayyumiyya, an samu tsayuwa, sannan a yi maganan aiki, a yi maganan annuzul, a yi maganan alkalam, a yi maganan alqawlu da sauran sifatul af'al, duka suna komawa zuwa ga wannan suna na alqayyum. Wanda a nan muka ambaci cewa Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne daga dukkan wani wanda ba shi ba, baya buƙatar kowa, shi mawadaci ne, baya buƙatar komai a wajen kowa, amma kuma komai da kowa yana buƙatuwa zuwa gare shi. To wani zai iya cewa ta yaya za mu iya haɗa wannan sifa ta qayyumiyya da kuma faɗin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum, ya ku masu imani, idan har kuka taimaki Allah to Allah zai taimake ku. Domin ce Allah baya buƙatar komai a wajen kowa, baya buƙatar taimako a wajen kowa, kuma gashi yana cewa idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. To me ake nufi da taimakon Allah a nan? Amsar ita ce, abinda ake nufi shine in tansuru dinahu, in tansuru dinallahi yansurukum. Idan kuka taimaki addinin Allah to shi kuma Allah zai taimake ku. Kenan annasru a nan ba wai za a taimaki Allah ba ne, za a taimaki addinin Allah. Addinin Allah kuma idan kun taimaka masa, kanku kuka taimakawa ba Allah ba. Amma Allah ya jingina abin zuwa gare shi don ku ba wa abin muhimmancin da ya dace. Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, rayayye wanda yake tsayayye da zatinsa. Sai ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. La ta'khuzuhu sinatun, an gaje baya kama shi, wala nawm, balantana bacci. Wannan jumla ce salbiya, jumla ce salbiya wadda take akkada sifofin da suka gabata wanda suke al-ijabiyya. Sifofin da suka gabata sifofi ne ijabiyya, sifofi ne da Allah ya tabbatar wa kansa, sifa ta alhayatu da kuma sifa ta alqayyumiyya. Wannan sifatun ne ijabiyya. To su kuma wa'annan sifofin sifatun ne salbiya wanda Allah ya kore wa kansa, wanda su kuma sun zo domin su akkada waɗancan sifofin da ya tabbatar wa kansa. Allah ta'ala ya ce gyangyaɗi baya kama shi, wala naumun, balantana me, balantana bacci. Lafazin annawum abu ne wanda yake sananne, in aka ce bacci abu ne sananne, wanda suka ce wata gajiya ce da take samun gaɓoɓi da jijiyoyin wato ƙwaƙwalwar mutum, jijiyoyin ƙwaƙwalwa, wata gajiya ce take kama su saboda gajiyar ayyukan gaɓɓai. Jijiyoyin mutum da gaɓoɓinsa suna aiki su kai can su kai can. To akwai wani tiriri, wani siraci da yake tashi, kamar masana'anta ce jikin mutum, kamar masana'anta ce wadda zaka ga hayaki yana tashi. To akwai siraci da yake tashi sai yana zuwa yana lulluɓe kwakwalwar mutum, wanda sai ya sa kwakwalwar tashi da take tantancewa ta sa ya gane wannan ya gane wannan, sai ta gaji. To idan ta gaji, lokacin da duhu ya fara saukowa, rana za ta faɗi ko ta faɗi, duhu ya fara saukowa, to sai wannan ƙwaƙwalwa tashi, wannan wato ƙwaƙwalwa tashi da kuma sauran gaɓoɓin jiki sai su buƙaci hutawa, sai su buƙaci hutu, wanda su wa'annan gaɓoɓi na jiki daman ƙwaƙwalwa ce take sarrafa su, to sai su buƙaci hutu a ɗabi'ance. To daga nan sai gaɓoɓin mutum su fara samun rishin ji, ma'ana su fara wato samun rishin ji da rashin ainihin motsi, sai su riƙa yin nauyi, su kasa, su daina motsawa. Daga nan har mutum ya daina jin abin da yake faruwa, har mutum ya daina jin abin da yake faruwa, sai ya kasance ya daina ji, ya daina gani, ma'ana ya yi bacci, amma kuma yana lumfashi. To sai zuwa lokacin da wannan ƙwaƙwalwa nashi zai huta, gaɓoɓin jikinsa su huta, nishaɗin su ya dawo, sai kuma sun sai ya farka. Wannan shi ake cewa bacci, wanda Imamu Suyuti yana cewa bacci wani iska ne yake tasowa daga ƙarƙashin al'arshi, idan mutum ya shaƙe shi sai ya bacci. Amma wannan maganar malamai sun ainihin nesantar da ita. Da haka dai bacci gaɓoɓin jikin mutum ne suke gajiya, musamman kwakwalwarsa wadda ita ce take tantance aikin gaɓoɓin, da kuma hayaƙi da tiriri da yake tashi na masana'antar gangar jikinsa, Sai ya lulluɓe kwakwalwar, sai ta sa kwakwalwar ta gaji, to sai ta buƙaci hutawa, musamman idan duhu ya shigo. Shi yasa mutum idan ya yi bacci cikin duhu ya fi samun hutawa. Amma idan kana bacci cikin hasken wutar lantarki, sai kwakwalwarka ba ta hutawa, dan ji take kamar da rana ne, kamar ba. Amma in ka kashe wuta, to mutum ya fi samun, kwakwalwar tashi ta fi samun hutawa. Gargan sai ya daina jin motsi, ya kasa motsi, ya kasance bai san abin da yake faruwa ba, har zuwa lokacin da jikin nashi zai huta, sai kuma ya farka. Ita kuma as-sina shi ma alfutur ne alladhi yakunu fi awwalin naumi, shi ma dai wata kasala ce wadda take kasancewa a farkon bacci, ma'a baqa'i shu'ur wal idrak, tare da samun sauran shu'uri. Shi mai gyangyaɗi yana iya sanin abin da yake faruwa. Shi yasa idan mutum yana yayi gyangyaɗi, idan aka tambaye shi me ake cewa, zai iya faɗar wani abu, ba zai iya faɗar wani abu ba, saboda yana da shu'uri amma ba cikakken shu'uri ba, yana da idraki amma ba cikakken idraki ba, yana jin wani abu, baya jin wani abu. To wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa gyangyaɗi ko ake cewa angaje, wato a wata lahaja. To Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa angaje ko gyangyaɗi, ya kuma kore wa kansa bacci, domin ya tabbatar da kamalar rayuwarsa, ya tabbatar da cewa rayuwarsa rayuwa ce wadda take kammalalliya, da kuma tabbatar da dawamu tadabbur, yanda yake dawwama cikin tadabburin sha'aninnukan bayansa a koyaushe, dindindin, kulla yawmin huwa fi sha'an, a koyaushe Allah yana cikin sha'ani, yana cikin kulawa da ainihin bayansa. To shi yasa Allah ya kore mu kansa waɗancan abubuwan, domin kuma ya tabbatar wa kansa kamalar ilimi. Domin idan mutum yana bacci bai san me yake faruwa ba, sai in kana farke ne kake sanin me yake faruwa. To dan ya tabbatar ma kansa kamalar ilimi, shi yasa Ubangiji ya kore wa kansa gyangyaɗi, ya kuma kore wa kansa bacci. Gyangyaɗi da bacci suna yin kama da mutuwa, shi yasa ake cewa bacci kanin mutuwa ne. Shi yasa Allah ta'ala yake kiransa da ma mutuwa a cikin Alkur'ani: Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah shine wanda yake kashe rayuka, yake karɓar rayuka a lokacin mutuwarta. Shi yasa idan muka yi bacci muka farka, sai mu ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Godiya ta tabbata ga Allah da ya raya mu bayan ya kashe mu. Saboda bacci kanin mutuwa ne, wani ɓangare ne na mutuwa. Shi yasa likitoci suke cewa idan mutum ya yi bacci wanda ya kai na awa da ta kai, mutum ya yi bacci na awoyin da suka wuce awa 8, don ƙarshen baccin da ake buƙatar mutum ya yi cikin yawa awa 8, bacci daga awa 6 zuwa awa 8 ne, kar ya wuce. To in ya wuce, mutum ya yi baccin awa 9 bai tashi ba zuwa awa 10, to yana kusantar mutuwa da kashi 75 cikin 100. Yana yi kusa da mutuwa da kashi 75 cikin 100. In mutum ya wuce awa 8 yana bacci, to ya ɗan yi kusa da mutuwa kenan, ya fi kusa da mutuwa fiye da rayuwa. An gane wannan? Da kashi kusan 75 cikin 100. Daga nan mutum wani lokacin zai iya zarcewa kenan. Saboda haka bacci kaga yana kama da mutuwa. Da haka rayuwar wanda yake cikin bacci, a halin da yake cikin bacci, rayuwa ce mai rauni. Zai zama kamar gawa, ka juya shi inda kake so, ka tura shi inda kake so, bai san me yake faruwa ba. Wanda kuma wannan baccin da gyangyaɗin da baccin za su shagaltar da mutum daga tadabburi, bai iya yin tadabburi. In mutum yana cikin gyangyaɗi ko bacci, ba zai iya yin sarrafa abubuwa, ba zai iya yin tadabburi yadda ya kamata ba. Sannan kuma zai kasance baya da ilimi game da abubuwan da suke faruwa a lokacin da baccin, gyangyaɗin ko baccin suka mamaye shi. To Allah subhanahu wa ta'ala kasancewarsa tsayayye ala kulli nafsin bima kasabat, Allah yana tsaye akan kowace rai da abin da take aikatawa. Shi yake kula da kowace rai, shi yake tadabburin sha'anunnukan halittarsa. To wannan zai fa'idantar da cewa ashe bayan da za a yi wani abu na gafala ya samu Ubangiji, kamar bacci ko gyangyaɗi. Ba wani abu a ce na gafala wanda zai sa shi ya gafala ya zo ya same shi. Wannan abu ne da ba zai yi ba. Shi yasa aka samu wata ruwaya, duk da ruwaya ce malamai sun raunana ta, wasu ma sun ce ruwaya ce mawdu'a daga Isra'iliyat, wadda Ibn Abi Hatim ya fitar da ita a cikin tafsirinsa daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa Bani Isra'ila suka tambayi Annabi Musa, Ubangijinka yana bacci? To sai Annabi Musa bai san amsar da zai ba su ba. To sai Allah subhanahu wataala ya aiko masa da wahayi cewa ya samu kwalabe guda biyu ya riƙe a hannunsa, sai ya zauna, kar ya yi bacci har safiya ya waye. Ya riƙe kwalaben guda biyu a hannunsa. Annabi Musa ya riƙe kwalaben guda biyu a hannunsa, ya zauna idan sa buɗe haka, ya buɗe ido, yana riƙe da kwalaben, gyangyaɗi ya zo ya girgije, Ya zai girgije har bacci ya ɗauke shi, bai san lokacin da baccin ya warce shi ba, sai kwalaban suka faɗi suka fashe. To shine da ya farka, to sai Allah ya ce ka gani, inda bacci zai kama ni to da sama da ƙasa gaba ɗaya yanda kaga kwalaban nan sun farfashe haka sama da ƙasa za su rushe. To amma hadisin maudu'i ne da wata fahimta. Da haka kaga anan Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya gabatar da gyangyaɗi akan bacci. Suka ce nan yin hakan yana fa'idantar da mubalaga, yana fa'idantar da mubalaga, a yayin da kore gyangyaɗi yana nuni zuwa ga kore bacci min babi aula. In aka ce gyangyaɗi baya kama shi, to min babi aula a ce me bacci ma baya kama shi. Amma sai aka sake kore baccin a karo na biyu, suka ce yin hakan yana fa'idantar da mubalaga, domin atful khasi alal am yufidul mubalaga, adafin khas alal am yana fa'idantar da mubalaga, sannan atful khas alal am yufidu tawkid, kuma yana fa'idantar da tawkidi. Ma'ana dai la ta'khuzuhu sinatun fadlan an ya'khudhahu nawm, gangadi ma baya kama shi, balantana ma bacci ya kama shi. Imam al-Fakhruddin Razi da Imam al-Baydawi a cikin tafsiransu suke cewa inna taqdim as-sina ala an-nawm mura'an fihi tartib al-wujud, yace gabatar da gangadi da aka yi akan bacci nan an lura da tartibi ne, wato gangadi shi yake fara kama mutum sannan bacci ya biyo bayansa. To sai aka lura da wannan tartibin a wajen abkuwarsu, sai aka fara ambaton gangadi sannan aka ambaci bacci. Suka ce wa anna zikran naumi min qubayl al-ihtiras, shi ambaton bacci kawai an yi haka ne min qubayl al-ihtiras, dan ayi ihtirasi a kiyaye dan kar wani kuma ya ce bacci fa, shi yasa sai aka ambaci bacci. Amma ko gyangyaɗin aka ambata yana wadatarwa a wajen wa'annan malamai. Amma shi Ibn Ashur bai yadda da wannan ba. Ibn Ashur a tafsirinsa at-Tanwir wa at-Tahrir wa at-Tanwir yake cewa nafyu sina anillah la yughni an nafi an-nawm, an nafi an-nawmi anhu, korewa Allah gyangyaɗi baya wadatarwa daga kore masa bacci, dole a kore masa duka biyu. Yace me yasa? Yace li anna min al-ahya'i man la ta'tarihi sina, ce domin cikin rayayyu akwai wanda shi baya gyangyaɗi, akwai rayayyun da ba sa gyangyaɗi kwata-kwata. Yace fa idza nama nama amiqan, shi idan yayi bacci to zai yi bacci ne mai zurfi, ba magana gyangyaɗi. Akwai cikin halitta wanda ba sa gyangyaɗi. Yace kuma wa minan nasi man ta'khudhuhu sina fi ghairi waqtin nawmi ghalaba, cikin mutane kuma akwai wanda gyangyaɗi yake kama shi ba lokacin bacci ba, kawai yayi ta gyangyaɗi ba tare da yayi bacci ba. Ashe abubuwa ne guda biyu kowanne mai zaman kansa, shi yasa Allah ya kore ma kansa duka biyu. Har ma yake cewa Larabawa har yaban mutumin da baya bacci suke yi, suna cewa qattama, yake cewa qattama da hatil arab bil qudrati ala sahari, Larabawa suna yaban mutumin da yake iya kame idansa ya kasa ya ƙi yin bacci, suna yaban wannan. Yake cewa qala Abul Kabir, Abul Kabir yake cewa fa'atat bihi hushal fuadi mubattana suhudan idza nama laylul haujali, yake cewa sai ta zo da shi, yana yaban matarsa, yace matarsa ta haifo min shi, ma'ana ta haifo masa yaro, hushal fuadi mubattana, wanda zuciyarsa a farke, yaron mai farkakkar zuciya, tun yana jariri da wayan shi aka haife shi, tun yana jariri aka haife shi da wayansa, suhudan wanda yake a farke baya bacci, yaron kenan, jaririn nashi da aka haifa. Yace kwana dare yake baya bacci, kaga yaban shi yake akan rashin bacci. Yace iza nama lailul haujali, idan alhaujal mutumin da yake balidi mai nauyin jiki a lokacin da ya bacci cikin dare, yace to shi yaron yana farke baya bacci. To nan sai misali da shi akan yanda Larabawa suke yaban rashin bacci, yace da haka kenan akwai wanda shi gyangyaɗi kawai yake yi baya yin bacci. To da haka kenan ashe kore ɗaya baya wadatarwa daga ɗayan, dole sai an kore su duka biyun. Yace shi yasa Allah ta'ala ya korewa kansa gyangyaɗi ya kuma korewa kansa bacci gaba ɗaya. A cikin faɗin Allah ta'ala la ta'khuzuhu, wannan dilala ce, ana hujja ce zuwa ga cewa ashe bacci yana da wani ƙarfi, yana da quwwa qahira, bacci yana da wani ƙarfi wanda yake rinjayar mutum da shi. Shi yasa ba wanda zai iya gaya maka ga lokacin da bacci ya ɗauke shi, ya ce maka gashi daidai minti awa kaza da minti kaza bacci ya ɗauke ni, ba wanda zai iya gaya maka haka. Saboda shi bacci yana da wata quwwa qahira, zai ɗauke ka ba cikin ka sani ba, wanda yakan kama dabba, yakan kama mutum ya rinjaye shi, ya kasance ya rinjaye shi ko ka so ko baka so ba, sai dai in ka farka baka san yadda aka yi ba.
To Allah subhanahu wata'ala shine alqahiru fawqa ibadihi, shine marinjayi sama yake da bayansa. Da haka sai ya tsarkaka daga a ce wani abu ya rinjaye shi. Domin idan aka ce Allah yana bacci, to kamar ka ce wani abu daga cikin halittarsa, wanda bacci halittar Allah ne, ya zo ya rinjaye Allah da ƙarfi da yaji, tunda bacci da ƙarfi yake rinjayar ka, baka da iko a kansa. To idan aka ce Allah ya bacci, to kamar an ce wani abu daga cikin halittarsa ya zo ya rinjaye shi, wanda kuma kaga ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sannan a cikin wannan akwai hana gyangyaɗi da bacci daga Allah, akwai nuna cewa Allah baya gyangyaɗi baya bacci. Wannan kuma saboda kamalar rayuwa da yake da ita da kuma kamalar qayyumiyya, ta yadda ba wani abu na tawaya da yake samun Ubangiji. Shi yasa ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Wannan kuma sifofi ne guda biyu wanda Allah ta'ala ya korewa kansa su, gyangyaɗi da bacci. To wannan su ake kira asifatul manfiya. Imani da wa'annan sifofin wanda ake kiransu asifatul manfiya a aqida ta Ahlus sunna yana kunsar abubuwa guda biyu. Abu na farko, al-imanu bi intifa'i sifatil mazkura. Dole ka yi imani da koruwar wannan sifa da aka ambata daga Allah. Duk sifar da Allah ya kore wa kansa, dole ka yi imani cewa wannan sifar ta koru ga Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu da za ka yi imani da shi, isbatu kamali diddiha. Dole ka tabbatar da kamalar kishiyar wannan sifar. Idan Allah ya kore ma kansa sifa, to zaka kore ma kansa wannan sifar, sannan sai ka tabbatar da kamalar kishiyarta. Wannan magana mun yi ta a cikin karatun Alqawaidul Musla na Usaimin wanda muka karanta a shekarar da ta gabata. Domin alkamal, wato domin ita kamala, idan aka ce kamala, ana itlaƙin kamala ta hanyar lura da al'aghlab wal aksar. Idan aka ce wane yana da kamala, to an lura da mafi rinjayen abin ne, shi yasa aka bashi wannan sifar. Ko da ku akwai wani abu na naƙasa da zai iya shafar wannan kamalar tashi, amma in dai mafi rinjayen sa kamala ne, kawai sai a sifata shi da kamala. Misalin irin wannan, idan aka ce fulanun karimun, idan aka ce wani mutumin kirki ne, wani mai daraja ne, ma'ana wani mai kyauta ne, aka sifata shi da wannan, to ta iya yiwuwa wannan an lura da mafi galibin wato aikinsa ne, galibin ƙoƙarinsa yana da kyauta, to shi yasa sai aka sifata shi da alkarim, aka sifata shi da cewa wani yana da mai, wani yana da kyauta, saboda lura da galibinsa, wato an sifata shi da abin da yake shine mafi galibin halinsa, duk da ko tana iya yiwuwa yana yin ruwa a wani lokaci, amma galibin halayensa kyauta, mutum ne mai yawan kyauta. Amma ta iya wani lokacin ya yi ruwa, amma ba a lura da wannan, domin galibin halinsa shine yin kyauta. To don haka wannan ruwar ma duk da akwai ta, amma ba a lura da ita. To amma idan aka ce fulanun karimun la yabkhal, wane karimi ne, mai kyauta ne, baya ruwa, to kaga yanzu an tabbatar da cewa bayan karimi ne, sannan kuma an kore ko da akwai wani tunanin wani abu na tawaya da zai iya shiga ƙarƙashin wannan kamala da aka bashi, to an kore shi. Kenan sai ka fahimci cewa kenan kyautarsa kyauta ce kammalalliya wadda babu ruwa a tattare da ita. To wannan shine ma'anar idan Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa kansa wasu sifofi, sai kuma ya kore kishiyoyinsu, dan kar ma ka yi tunanin akwai wani abu na da zai iya shigowa cikin kamalar wannan sifar da ya tabbatar wa kansa. To a nan subhanahu wataala ya korewa kansa, a nan Allah subhanahu wataala ya korewa kansa gyangyaɗi da kuma bacci. Yace la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Yin hakan yayi nuni zuwa ga kamalar rayuwarsa da qayyumiyarsa. Da haka zaka kishiyar gyangyaɗi da kuma bacci shine alhayatu wal qayyumiyya, shine kishiyarsu. Kenan bayan ka kore masa gyangyaɗi da bacci, kuma sai ka tabbatar da kamalar rayuwa da kuma kamalar qayyumiyya. Kenan rayuwarsa kammalalliya ce wanda ba wani abu na tawaya da yake ɗarsuwa a cikinta. Haka qayyumiyarsa kammalalliya ce, ba wani abu na tawaya da yake shigarta. Sannan a ciki akwai tabbatar wa Allah asifatul manfiya, tunda ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. A can gaba ma za mu samu kuma ya kore ma kansa wata sifa irin wannan, shine wala ya'uduhu hifzuhuma. Shi ma wannan sifa ce salbiya, wato wadda Allah ta'ala ya kore wa kansa. Da haka asifatul manfiya shine abin da Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa. Sifatul manfiya ita ce sifar da Allah ya kore wa kansa. Ba kai ba ne zaka kalli Allah ka kore masa abin da kaga dama, ba ka kore masa sai abin da shi Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa. Kaga nan ya kore wa kansa gyangyaɗi da bacci. A wani gurin sai ka samu kuma ya kore wa kansa zalunci.
To idan ka kore masa zalunci, sai ka tabbatar masa da kamalar adalci. A wani gurin ya kore wa kansa mutuwa, ya ce yake cewa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. To sai in ka kore masa mutuwa, sai ka tabbatar masa da kamalar rayuwa. A wani gurin kuma ya kore wa kansa mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. In ka kore, sai ka tabbatar masa da kamalar ilimi, haka baya mantuwa. Haka a wani gurin ya kore wa kansa gafala, wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. Wani gurin ya kore wa kansa gajiya, wa ma masana min lughub. To duk wa'annan sifofin idan ka kore masa su, sai ka tabbatar da kamalar kishiyarsu. Wannan shine a aqida ta Ahlus sunna. Dan haka sifofi ne mutadammina li subuti kamali diddiha. Allah ta'ala ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi baya kama shi balantana bacci. Yace lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da suke cikin sammai da abin da yake cikin kasai nashi ne, ma'ana lahu wahdahu, nashi ne shi shi kadai. Wannan jumla tana fa'idantar da alhasr, saboda an gabatar da alkhabar alal mubtada. Da Allah ta'ala an gabatar da khabar alal mubtada, gabatar da khabar alal mubtada yana fa'idantar da alhasr, ma'ana nashi ne shi shi kadai. Nan aka ce as-samawat, samawat aka kawo ta da jam'i, al-ard kuma sai aka kawo ta mufradi, amma ita dai ma'ananta jam'i ne. An kawo al-ardi mufrad amma ma'ananta jam'i, domin abin da ake nufi da ita aljinsu, ana nufin jinsin kasai gaba ɗayansu su ma guda bakwai. A nan akwai tabbatar da umumin mulkin Ubangiji. Mulkin Ubangiji mulki ne gamamme, domin ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da zai ginu akan wannan shine kasancewar duk wani mulki a hannun Allah yake, to yana nuna kuma duk wani tasarrufi a hannun Allah yake subhanahu wataala. Ba wanda ya isa yi tasarrufi a cikin mulkinsa sai abin da Allah ya so. Wannan kenan. Don haka duk wani hukunci na shari'a da wani hukunci da yake gudana a tsakankanin mutane, to dole ne ya zama madogaransa shine hukuncin Ubangiji. Madogaransa ya zama shine hukuncin Ubangiji. Amma mutane ya zama sun dogara da hukuncin halitta, mutane ne suka zauna suka zartarwa kansu hukunci, suka tsara wa kansu wasu kundaye na tsarin rayuwa ko tsarin mulki da sauransu. To dogara akan wannan a matsayin cewa ya ishe mu, mu ba sai mun yi aiki da Qur'ani ba, wannan wani nau'i ne na shirka. Nau'i ne kayi shirka da Allah a cikin mulkinsa, domin mulkinsa ne ya yi tasarrufi a mulkinsa yadda ya ga dama. To shi ga yadda ya ga dama ku rayu, cayi ku yi kaza, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi kaza. In mutum ya yi zina a yanke masa hannu, in ya yi sata, in mutum ya yi zina a jefe shi, haka ya so a cikin mulkinsa. Idan ka zo ka ce a ba haka ba, mu ga yadda za mu yi, to kaga kayi wa Allah kishiya a ainihin a cikin mulkinsa. Kaga wannan shi ma ba ƙaramin hadari ba ne. Sannan a cikin wannan akwai tasliya game da musibu, akwai tasliya game da musibu da suke samun bayan Allah. Domin idan kasancewa dukkan mulki na Allah ne, shi yake tasarrufi da mulkinsa yadda ya so, shi yake yin abin da ya ga dama. To ashe idan musiba ta afka maka, sai ka yarda da hukuncin da Ubangiji ya zartar a kanka. Kai nashi ne, mulkin nashi ne, duniyar tashi ce, komai din nashi ne. Da haka haka ya so, to sai ka yi haƙuri da yadda ya kaddara maka. A duk lokacin da mutum ya san cewa mulki na Allah ne shi shi kaɗai, to zai yarda da hukuncin Allah ya kuma sallama da hukuncin da Allah ya zartan a kansa. Shi yasa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika wa ‘yarsa ta'aziyya, sai aika mata da saƙon inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Yace wato duk abin da Allah ya bayar to dama nasa ne, kuma abin da Allah ya karɓa, inna lillahi ma akhadha, abin da Allah ya karɓa nasa ne, wa lahu ma a'ta, abin da kuma ya bayar dama nasa ne, kuma wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, komai a gurinsa yana da wani ajali na musamman da ya kayyade masa. To wannan ya tunatar da ita ne da haka Allah ya so, haka wato tsarinsa yake, mulkinsa ne, shi yake tasarrufi da shi yanda ya so. Kai baka da iko ka ce ga abin da kake so a yi sai abin da shi ya ga dama, to sai ka yi haƙuri da hukuncin da ya zartar a kanka. Wannan shi ne ake kira arrida bi qada'illah, yarda da hukuncin Ubangiji, wanda kuma yakan ba wa mutum kamalar imani da kamalar tawakkali. Sannan akwai nuna cewa kada mutum wato ya yi jijji da kai da abin da ya faru ta hanyar aikinsa. Idan kai wani aiki sai wani abu ya faru ta dalilin aikinka, to kada wannan aikin naka ya burge ka, ka riƙa jijji da kanka, domin wannan abin da ya faru din daga Allah ne kuma a cikin mulkinsa ne.
Da haka idan kai wani ƙoƙari, kai wani bajinta, wani abu ya faru, to duka dai ƙarƙashin mulkin Allah ne, ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji ne. Da haka kada ka riƙa jijji da kanka dan ka kirkiri wani abu ko ka samar da wani abu ko ka koyar da wani ilimi ko ka yi kaza ko ka yi kaza. To kar ka riƙa jijji da kanka, duka wannan ƙarƙashin mulkin Ubangiji ne da kuma tasarrufinsa. Kenan wannan yana cirewa mutum jijji da kai in ka tana cewa wannan abin duka a cikin mulkin Ubangiji ne, a cikin tasarrufinsa ne, a cikin tadabburinsa ne. Sannan akwai nuna kaɗaitar Ubangiji da wannan mulkin, mulkin sammai da ƙasai Ubangiji shi kaɗai ya kaɗaita da shi. Za mu fahimci wannan daga gabatar da khabar akan mubtada, dan cewa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ya ce nasa ne abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Domin al-khabar mun san haqquhu shine at-ta'khir, haqqul khabar shine a jinkirtar da shi, khabar ya zo daga ƙarshe shine haƙƙinsa. To a duk lokacin da aka gabatar da khabar akan mubtada, to yana fa'idantar da hasr, ya nuna mulkin gaba ɗaya na sammai da ƙasai da abin da yake cikin su na Allah ne shi shi kaɗai. Sannan kuma akwai tabbatar da cewa sammai ɗin nan suna da yawa, shi yasa aka yi jam'in su, aka ce lahu ma fis samawati, aka yi jam'in sammai, kenan sammai ɗin da yawa ne. Amma kasancewar su bakwai ko ƙasa da haka ko sama da haka, sai dai mu neme shi a wani dalili daban ba a wannan ba. Nan dai an nuna samman suna da yawa, amma ba faɗa mana adadin su ba. Amma in mun koma wasu ayoyi sai mu ji Allah yana cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. To a nan sai muka san
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Na'am, kaga sai Allah subhanahu wataala ya ce shin baka gani ba yanda Allah ya halicci sammai bakwai tibaqan, wata kan wata? Kenan wannan sai ya nuna adadin sammai din guda guda bakwai ne. To sai Allah ta'ala yake nuna mana abin da yake cikin wa'annan sammai din da abin da yake cikin wa'annan ƙasai gaba ɗaya lahu, nasa ne shi shi kadai, ba wanda yake tarayya da su a ciki, ba wanda ya kama masa a yayin halittar su, da haka kuma shi yake tasarrufi da su yanda ya so. Sannan sai ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne wannan da yake yin ceto a gurinsa illa bi iznihi, sai da izininsa. Man a nan ismu istifhamin ne kuma mubtada ne. Za ɗin nan da aka ce man za, za din mulghatun ce i'raban, a wajen i'rabi ana jefar da ita. Larabawa suna zuwa da ita dan su kyautata lafazin magana, ana zuwa da ita li tahsinin lafaz kawai dan su kyautata lafazi. Alladhi ismu mawsulun ne wanda khabar ne na man ɗin nan. Abinda ake nufi da istifham a nan da aka ce man, wanda mun san harfi istifham ne, ism ne na istifham, aka ce man zallazi, wane ne wannan? To abin da ake nufi da istifham tambaya a nan annafi, tambaya ce amma ma'ananta korewa. Me yasa aka faɗi haka? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce illa bi iznihi, wato ya kawo isbati, an samu al-isbat ba'da nafi kenan. Sai mu fahimci wancan istifham din nafi ne, shi yasa aka kawo isbati bayan nafi, aka ce illa bi iznihi, sai ma'anarsa ai la ahada yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wani wanda yake ceto a gurinsa sai da izininsa. Lafazin ash-shafa'a a lugar larabci shine ja'alul wutri shafa'an, kamar yadda abin da yake wutri ya zama mai shafa'i, abin da yake guda ɗaya ya zama biyu, ya zama yana da aboki. Wannan a lugar larabci kenan. A istilahi shine at-tawassutu lil ghairi, at-tawassutu lil ghairi li jalbi manfa'atin aw daf'i madarra, shine ka shiga tsakani domin wani dan ka janyo masa amfani ko ka tunkuɗe masa wata cuta. Wannan shi ake cewa shafa'a. Shi yasa aka samu nau'ukan shafa'ar guda biyu duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shafa'ar da ta tunkuɗe cuta da kuma shafa'ar da ta janyo amfani. Shafa'ar da ta tunkuɗe cuta, shafa'ar da manzon Allah ya wa mutanen duniya baki ɗaya, wato a farfajiyar alkiyama, ya je ya sama musu ceto, Allah subhanahu wataala ya yi musu hukunci a lokacin da damuwa da bakin ciki ya lulluɓe su kuma ba yanda suka iya. To shine suka shiga neman wanda zai sa baki. To aje wajen wannan annabin, aje wajen wannan annabin, ƙarshe dai har aka zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya je ya roki Allah, aka zo aka yi mana ceto, Allah ya yi mana hisabi. Kaga wannan ita ake kira al-shafa'atul azma, wato ceto wanda yake mafi girma, wanda har annabawa sun ci moriyar wannan ceton. To wannan ceto kaga manzo Allah ya yi shi ne li daf'i madarra, domin ya tunkuɗe cuta da ta shafi al'umma gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya zo ta hanyar ceto Ya tunkuɗe musu wannan cutar. Sannan akwai ceto da manzon Allah ya yi shi kuma domin janyo amfani, shine ceton da ya nema wa 'yan aljanna su shiga aljanna. Domin gashi an yi hisabi amma ba wanda isa ya shiga aljanna sai manzo Allah subhanahu wataala ya nema musu izini. Shi yasa shine wanda ya je ya garzaya ya fara buga ƙofar aljanna, aka ce wane ne? Ya ce Muhammadu ne. Aka ce to dama kai aka yi izini, kar a buɗe ma kowa sai ka zo, kar a buɗe ma kowa kafin ka. Sai da manzo Allah ya zo ya kwankasa ya nemi izini aka buɗe mana, insha Allah sannan muka shiga. To kaga wannan ita kuma shafa'a ce lime li jalbi manfa'ati, shafa'a ce domin janyo amfani. To duka guda biyun ana ce masa shafa'a, shafa'a dan tunkuɗe cuta ko shafa'a dan janyo amfani, wanda mun yi ƙarin bayani a kai a ayar da ta gabata. To mu fahimci cewa shafa'a gaba ɗaya ta Allah ce, shi yasa ya ce man zalla zai shafa'u indahu illa bi iznihi. Shafa'ar gaba ɗaya tana hannun Allah, ba wani wanda yake mallakar ceto sai da izinin Allah. Shi yasa a aqidar Ahlus sunna ba a roƙon kowa ceto sai Allah, ba a roƙon kowa ceto, duk girmansa duk matsayinsa ba za ka ce wane ka cece ni ba, ko da ko annabi ne daga cikin annabawa ba za ka ce annabi wane ka cece ni ba, wannan ba daidai ba ne. Sai dai ka ce Allah ka damƙa ceto na a hannun annabawa annabi wane, Allahumma shaffi'hu fiya, ya Allah ka bashi ceto na. Faɗin haka ba laifi ba ne, kaga Allah ka roƙa. Amma ka zo ka ce annabi wane ka cece ni, ya waliyi wane ka cece ni, ya wane ka cece ni, to wannan ya saba da wato ainihin abin da magabata suka tafi a kansa. Domin ceto na Allah ne shi shi kadai, baya bayar da shi sai da sai wato baya bayar da shi sai ga wanda ya yarda da shi. Dan haka hatta waɗanda suke mafiya daraja a cikin annabawa ba sa ceto sai da izinin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce man zalla zai fau indahu, sai ce illa bi iznihi, sai da izininsa. Izini a nan al-iznul kauni ne, ba izinin shar'i ba, izin ne kauni, sai da izininsa kaunan. Sai idan Allah subhanahu wataala ya yi izini ga mai ceto ya yi ceto, sannan ya yi ceto. Hatta mafiya daraja a cikin mutane ba sa yin ceto sai da izinin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, wanda shine yafi kowa daraja a wajen Allah, amma tare da haka ba zai yi ceto ba sai da bai yi ceto ba sai da ya nemi izinin Allah, ba zai yi ceto ba sai ya nemi izinin Allah. A lokacin da zai nema mana ceto a yi mana hisabi, abu na farko da ya fara yi zuwa ya yi sajada ƙarƙashin al'arshi, ya yabi Allah da wasu kalmomin da ya ce shi kansa bai san su ba a yanzu da yake magana, sai a lokacin za a cusa masa wa'innan kalmomin, sannan ya yabi Allah da wa'innan kalmomin. Sai Allah ya ce masa tashi, ba ranar ibada ba ce, sal tu'ta, roƙi a baka, nemi ceto a baka ceto. Lokacin ne annabi zai nemi ceto, sannan Allah ya ba wato Allah ya mana hisabi. To kaga annabi ma sallallahu alaihi wasallama sai da ya nemi izini, sai da Allah ya bashi izini sannan yayi ceto. To dan haka idan zaka nemi ceto sai ka neme shi a wajen wanda yake mallakarsa, wanda shine Allah subhanahu wataala. Da haka sai ka roƙi ceton manzon Allah a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wataala. Me yasa ba wanda ya isa ya ceto a gurin Allah sai da izininsa? Me yasa? Likamali sultanihi jalla wa'ala wa haibatihi, saboda girman sultanin Ubangiji, girman ikon Ubangiji da kuma haibar Allah, haibar Ubangiji da kwarjininsa. Shi yasa ba wanda ya yi magana a gabansa sai da izininsa. Kuma haka abin yake a duk lokacin da mulki ya kammala ya samu cika, to sai mai mulkin ya zamo yana da haiba, yana da kwarjini, har ma ya kasance mutane ba sa iya yin magana a majalisansa sai in ya ba su izini, sai in ya yi magana sannan mutane su yi magana. Ko da mulkin duniya ne idan ya cika, zaga in ana fadar mai mulkin ba mai magana sai in sarkin ya yi magana, sai in ya ba da izini a yi magana sannan a yi magana. Ka duba irin sifar da Ƙuraishawa suka ba wa sahabban manzan Allah, ko suka ba wa manzan Allah tare da sahabbansa, a yayin da suka sifata shi cewa idan ya yi magana to sai su yi shiru, babu wanda yake yin magana. Lokacin da aka aiko wani daga cikin kafirai ya zo ya sulhu da manzan Allah a sulhul Hudaybiyya, da ya zo ya ga sahabbai sun zagaye manzan Allah sallallahu alaihi, wani a bayansa yana zare da takobi, yana mazurai kamar ya cinye shi, yana can yana bayan manzan Allah ya tsaye ana sulhu. In manzan Allah ya tofar da yawo sai su kowa sai ya tara hannunsa da rigarsa kar yawon ya faɗi ƙasa. Ba wanda yake magana sai manzan Allah ya yi magana. Ya ga irin Darajantawar da suke wa manzo Allah, abin ya bashi mamaki. Shine ya zo yana ba wa ƴan uwansa Qurayshawa labari, kun ji kun ji yadda suke girmama mutumin nan, ba wanda yake magana sai idan ya ba su izini, babu wanda yake magana sai idan ya yi magana. To kaga wannan duka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa sahabbai suka yi masa wannan. To da haka shi ma Allah subhanahu wataala ba wanda zai yi magana sai ya ce, shi yasa yake cewa yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Ranar da ar-ruhu shine mala'ika Jibril da mala'iku gaba ɗaya za su tsayo a gaban Allah sahu sahu, la yatakallamuna, ba wanda ya sai magana, illa man azina lahu ar-rahman, sai wanda Allah mai rahama ya masa izini, wa qala sawaba, kuma ya tashi zai faɗi magana wadda ta dace. To saboda kamalar sultanin Ubangiji da kuma haibarsa yasa ba wanda ma zai yi magana ya ce wani tashi na cece ka, kawai ana zaune ya ce kai wani na cece ka, ba wanda ya sai wannan. Sai Allah ya ce kai wani tashi ka yi ceto, kuma wani da wani zaka ceta, sannan wannan ceton ya tabbata. To kaga wannan jumlar tana bayyana girman sha'anin Ubangiji, wanda kuma ba wani wanda ya sai ya kafaɗa da kafaɗa da Ubangiji, ba wanda ya sai kusa da Ubangiji balantana ya kafaɗa da kafaɗa da shi. A yayin da ba wanda ya isa ya tunkuɗe ma wani abu wani abun da yake cutarwa ta hanyar shafa'a ko wani abu, balantana ya amfani da ƙarfi, ba wanda ya sai wannan. Balantana a samu ga wani waliyi ko wani da zai riƙa kwasar mutane yana sa su a aljanna, yana zuba su a aljihu, yana sa su a aljanna, ko kuma wani wata hanya irin wannan wanda wasu suke mabiyansu alkawali a duniya cewa ku zo ku bi mu, duk abin da kuke yi ku yi ta yi, ku yi abin da kuka ga dama, in dai kun bi mu, in mun zo mu za mu sa ku aljanna. To kaga wannan ayar tana yi musu raddi, tana mayar musu da martani. Sannan a ciki akwai cirewa kafirai tsammani a yayin da su kafiran suke bauta wa gumaka kuma suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, wa'annan gumakan su ne za su cece mu a gurin Allah. To wa ya gaya muku za su cece ku? Wa ya gaya muku Allah ya musu izini? Ya kuka ku sani Allah zai musu izini? To kaga wannan an rusa, ana fidda musu tsammani sun cewa wa'annan gumakan da duk wani wanda ya riki wani abu yana bauta masa, yana cewa wane ka cece ni, abu kaza ka cece ni, wane ya bayar da jininsa saboda ni, da haka in mun je duka gaba ɗaya zai cece mu ya samu aljanna, duk abin da muka aikata saboda ya ba da rayuwarsa, kamar wanda suke ce Annabi Isa ya ba da rayuwarsa saboda su don ya cece su, da haka suke abin da suka ga dama, suna ganin duk abin da suka yi Annabi Isa zai cece su saboda ya ba da jininsu, an kashe shi saboda su. To kaga duk wannan ayar tana musu martani, tana maida musu martani akan cewa abin ba haka yake ba. Allah yana bayar da ceto ne ga wanda ya so, kuma yakan bayar da ceto ga wato wanda ya yarda da shi. Kaga a nan akwai nuna kamala ta sultanin Ubangiji, shi yasa ya ce man zalla zai fa indahu illa bi iznihi. Wannan kaga ƙarfin mulki ne Allah yake nunawa. Sannan idan aka hada shi wato ƙarfin sultani, wato ƙarfin wato quwwatu sultan kenan, quwwatu sultan, duk da ba gaba ɗaya mulkin ba ne, amma idan ya haɗe da gaba ɗayan mulkin Ubangiji, to kaga sai mulkin ya kasance mafi cika, mafi kamala. Sannan akwai tabbatar da shafa'a da izinin Allah, akwai ceto, ba kamar yadda wasu suke kore shi ba, ceton akwai shi, amma abin da aka kore yin sa ba tare da izini ba, ba ceton aka kore ba, yin ceton ba tare da izini ba shi aka kore. In ba da haka ba da istisna'in ba da fa'ida. Inda kore ceton ake son a yi gaba ɗaya, to da illa bi iznihi ba da wata fa'ida. Amma kawo illa bi iznihi ya nuna cewa ceton aka yi shi, amma kuma ba a yin sa sai da izini. An gane ko? Izinin kuma shine Allah ya bayar da umarni ya ce wani tashi ka yi ceto. Shi yasa ceto yana buƙatar sharuɗa. Sharaɗin farko shine iznullahi fi shafa'a, Allah ya yi izini a yi ceton. Sannan sharaɗi na biyu ridallahi anil shafi', Allah ya yarda da wanda za a ceta. Sannan ridallahi anil mashfu'i lahu, sannan Allah ya yarda da wanda za a ceta. Dole sai wannan ya tabbata, wanda zai yi ceton ya zama Allah ya yarda da shi, ya yi masa izini, a samu izini. Sannan Allah ya zama ya yarda da wanda zai yi ceton, sannan kuma ya yarda da wanda za a ceta. Kuma Allah baya yarda da wani sai wanda ya mutu da imani. Duk wanda ya mutu da kafirci ko shirka a tattare da shi, to Allah ba zai yarda da shi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa dukkan wanda ya shirka da shi, balantana ma yarda da shi, sai dai wanda ya yi abin da bai kai shirka ba, shi ma ga wanda ya ga dama. Shi yasa a Qur'ani Allah ta'ala ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'iku nawa nawa ne ake da su a cikin sama wanda ceton su baya wadatarwa da komai illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, Sai daga bayan idan Ubangiji ya yi izini ga wanda ya so kuma ya yarda da wanda za a ceta, sannan a cece shi. Ga kuma faɗin Allah ta'ala, wala yashfa'una illa liman irtada. Masu ceton ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi, sai ga wanda ya nemi yardan Allah, Allah ya yarda da shi, to shine wato masu ceto suke ceta. To kaga a nan akwai raddi ga khawarij, akwai raddi ga mu'tazila. A yayin da Allah ya tabbatar da ceto, to yana raddi ga khawarij da mu'tazila, domin su khawarij da mu'tazila suna inkarin ceto, musamman ga ahlul kaba'ir. Suna cewa ahlul kaba'ir babu ceto a gare su. Me yasa? Saboda a mazhabar khawarij da kuma mazhabar mu'tazila, anna fa'ilal kabira mukhalladun finnar, wanda yake aikata kabira zai dawoma a wuta. Bambamcin su a nan duniya ne. Su khawarij sun ce a nan duniya ma za mu mu'amalce shi mu'amala irin ta kafirai. Shi yasa suke jefa bam a masallaci, dan suna ganin duka masu sallar nan kafirai ne, saboda sun bi tsarin gwamnati, sai da tsarin gwamnati, suna aikar karatu a makarantun gwamnati, suna aiki a ofisoshin gwamnati, don haka su a nan sun kafirta. Don haka suke zuwa masallaci su jefa bam da wannan tunanin. To wannan shine tunani na khawarij. Duk sahibul kabira mukhalladun finnar. A duniya kuma in ka ci dukiyarsa ka ci ganima, in ka ci dukiyarsa, shi yasa sai su kwashe 'ya'yan a matsayin bayi, dan ganin suke bayi ne. Su kwashe dukiyar, su fashe shagon ka, su kwashe gari gaba ɗaya, su kwashe dukiyar, wai ganima ce, ganima ce ta kafirai. Wannan fai'i ne, fai'i ne, Allah ya ba su fai'i. A ga dukiya ce ta fai'i, su kwashe, halal malak suke ci, hankalin su kwance, ganin suke halal suke ci, tunda masu ita kafirai ne, matan su kuma bayi ne, sun ribace matan su a matsayin ganima. Haka suke gani. Mutane na sallah su jefa musu bam. To kaga babu gurbataccen tunani irin wannan, babu gurbataccen tunani, kuma babu gurbatacciyar aqida irin wannan. Aqida ce da manzo Allah ya ishara akan ta tun kafin ya bar duniya. Manzo Allah ya kira su da suna kilabu jahannam, su ne karnukan wuta, khawarijawa masu irin wannan aqida, yan Boko Haram ɗin nan masu zuwa suna karkashe mutane a masallaci. Manzo Allah ya ishara zuwa gare su tun yana raye, kuma tun a lokacin Sayyidina Ali suka fara bayyana. Sayyidina Ali ya yi yaƙi da su, kuma har yanzu musibar su tana nan tana addubar mutane. Sai dai in an raunana su sun yi rauni su yi butuk, kuma in sun ƙara ƙarfi su yunkura kuma su taso. Musiba ce wadda Allah ya jarabci mutane da ita tun daga lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Dama ita ce ƙofar fitina, ana balla wannan ƙofa shikenan fitina ta shigo al'umma, wanda kuma ba za ta rabu da su ba har zuwa tashin alkiyama. Sai dai ta yi sauƙi wani lokacin, wani lokacin kuma wato ainihin ta yi tsanani. Su kuma mu'tazila su ne wanda suke cewa murtakibul kabira yana manzila bainal manzilataini, a duniya yana matsayi tsakankanin matsaya guda biyu, amma in ya je lahira zai dawo ma'auta. To kaga ayar gaba ɗaya tana masa raddi. Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, kuma ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Lafazin ya'lamu daga al-ilmu ne. Al-ilmu a larabci a wajen malaman usul shine idraku shay'i idrakan jaziman mutabiqan, riskar abu riska cikakkiya wadda babu shakka, sannan kuma ka san abin yanda yake, ka san abin yanda yake. To wannan shi ake cewa ilimi. Rishin riskar abu jahilci sunan shi. Rishin riskar abu riska wadda take ta haƙiƙa, baka gane abin yanda yake ba, wannan shi ake cewa shakka. Riskar abu ba yanda yake ba, ka gane shi ka gamsu haka yake, a hali ba haka yake ba, shi ake kira jahalun murakkabun. Aljahalul murakkab shine kuma jahilci mafi hadari, ka fahimci abu ba yanda yake ba. Inda za a tambaye ka a ce yaushe aka yi yaƙin Badar, aka ce yaushe aka yi yaƙin Badar, sai ka ce ban sani ba, wannan sunansa jahilci. Ina fata an gane, sunansa jahilci. Idan aka ce yaushe aka yi yaƙin Badar, ka ce yaƙin Badar ina ganin an yi shi a shekara ta biyu ko a shekara ta uku, to wannan shi ake kira me? Shi ake kira ashakku, shi ake kira shakkun, wannan shakka ne, kaga riska ce amma gairu jazima. Idan aka ce yaushe aka yi yaƙin Badar, ka ce a shekara ta biyar, wannan jahalun murakkabun ne, jahalun ne murakkab. An gane, ka fahimci abin ba yanda yake ba. To kaga wannan kenan. Dan haka kaga wannan shine nau'ukan ilimi. To Allah subhanahu wataala a nan ya ce ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ma'ana Allah ya san abubuwa gaba ɗayan su ilman tamman shamilan, ilimi wanda yake cikakke, wanda yake kunshe, wato wanda yake shamil, Shamilan laha jumlatan wa tafsilan, wanda yake ya tattare komai a dunkule a jumlace. Ilimin Allah ba kamar ilimin bayinsa ba ne. Shi yasa ya ce alam ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ma'anar ma bayna aydihim ay al-mustaqbal, ya san abin da zai zo nan gaba na abin da ya shafe su, wa ma khalfahum kuma ya san abin da ya faru a baya wanda ya shafe su. Wasu sun fassara da akasin haka, amma kuma fassaran ta yi nesa da lafazin ayar. Dan haka ma bayna aydihim shine abin da zai zo nan gaba, wa ma khalfahum abin da ya wuce a baya, duka wannan Allah subhanahu wataala ya san wannan gaba ɗayansa. Ma ɗin nan tana daga cikin siyagul umum, dan haka shamila ce li kulli shay'in, ta tattare dukkanin komai, sawa'un kankani ne ko babba, sawa'un wannan abin aikin Allah ne ko aikin dan adam, wannan ma ɗin gaba ɗaya ta tattare su. Allah ya san wato komai da komai. Damirin aidihim da kuma khalfahum yana koma zuwa ga ma ɗin nan wadda ta zo a cikin lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. To sai aka yi ta'abiri da zamiri na maza masu hankali, damirin zukur al'uqala, saboda a rinjayar da janibinsu akan janibin marasa hankali. Shi yasa aka ce alau ma baina aidihim, da aka ce abin da yake, sai aka kawo maimakon ce alam ma baina aidiha wa ma khalfaha, sai aka ce alam ma baina aidihim wa ma khalfahum, dan a rinjayar da janibin masu hankali. A ciki akwai tabbatar da ilimin Allah da kuma nuna cewa ilimin Allah amun ne fil madi wal hadir wal mustaqbal. Ilimin Allah ya game abin da ya wuce da abin da ake ciki da abin da zai zo nan gaba. Allah ya san abin da ya wuce, Allah ya san abin da ake ciki a yanzu, a halin yanzu, kuma ya san abin da zai zo nan gaba. Da ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Sannan a cikin wannan akwai raddi ga alqadariyya, alghulatul qadariyya, qadariyya masu zurfafawa, da ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, domin tabbatar da umumin ilimin Ubangiji, tabbatar da gamewar ilimin Ubangiji. Yana yin raddi ga alghulatul qadariyya, saboda su suna inkarin ilimin Ubangiji game da ayyukan bayansa. Suna cewa Allah baya sanin abin da bayansa za su aikata sai in sun aikata. Allah bai san za su yi ba sai sun yi. Haka a lokacin da zaka aikata abin da zaka yi, Allah bai ma san me zaka yi ba sai in ka yi sannan ya sani. Wai suna faɗar hakan ne don su korewa Allah zalunci a da'awarsu. Dan in sun ce Allah ya san zaka yi kuma kai ya kama ka da laifi, to ya zalunce ka. Da haka su yanda za a yi shine a tabbatar wa Allah al'adl, shine a ce Allah bai san zaka yi ba sai ka yi. To da wannan kuma sai suka korewa Allah ilimi, kuma kamalin ilimi, sai suka sifata Allah da jahilci. Dan cewa Allah bai san abu zai faru ba sai ya faru, wannan jahilci ne. Ka sifata Allah da jahilci. Kaga sai wato ƙoƙarin wancan tabbatar da wancan aqidar tasu, kuma sai suka jingina ma Allah wata sifa ta tawaya. Dan haka dai aqida lafiyayya ita ce ka tabbatar wa Allah ilimi wanda yake kammalalle. Kafin Allah duk abin da zai faru da wanda ya faru da wanda zai faru duka Allah subhanahu wataala ya san da shi. Sannan kuma shi ya halicce shi, kuma shi ya halicci dan adam, kuma ya mallaka masa zaɓi, ya ba shi zaɓi, yana da ikon yayi, yana da ikon ya bari. To akan wannan Allah zai kama shi a ranar gobe alkiyama. Allah ta'ala ya ce alam ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Yace wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, kuma ba sa kewayewa da wani abu na ilimin sa sai da abin da Allah ya so. Wannan jumla ma'tufa ce akan jumlar da ta gabata, ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ita ce wadda take kammala waccan jumlar da ta gabata. Domin za a fahimta a waccan jumlar da ta gabata, abin da za a fahimta a cikin jumlar da ta gabata, Allah ya san komai da komai. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, komai da komai Allah ya san shi. Allah ya san abin da yake sama da abin da yake ƙasa. Allah ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Abin da ya faru a baya ya sani, abin da zai zo nan gaba ma ya sani. Shine ayar jumla ta gaba take bayyanawa. Ita kuma wannan jumlar wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ita kuma tana fa'idantar da ba wanda ya san wani abu na ilimi sai idan Allah ya sanar da shi. Shi yasa mala'iku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Nan Allah yana nuna kuma sanin ma ba wanda isa ya sani da kansa sai idan Allah ne ya ga dama ya sanar da shi. Ba wanda isa ya san wani abu da kansa sai idan Allah ne ya sanar da shi. To haɗa wa'annan guda biyun shi zai tabbatar da tafarruduhu ta'ala bil ilmi, yana nuna kaɗaitar Ubangiji da ilimi.
Allah shi kaɗai ne wanda ya kaɗaita da ilimi, ilimi wanda yake kammalalle, wanda kuma wannan ilimin yana daga cikin usulu sifatil kamal, yana cikin asalai na sifofi na kamala wanda yake dole a siffata Allah da su. To Allah subhanahu wataala shine yake da kammalallen ilimi, ba wani wanda yake da ilimi sai Allah. Shi yasa yake cewa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba sai dan kaɗan, dan abin da kuka sani kaɗan ne a cikin ilimin Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa malamai sai suka ba wa wannan jumla ma'ana guda biyu. Ma'anan farko, wala yuhituna bi shay'in min ilmi nafsihi, wala yuhituna bi shay'in min ilmi nafsihi, ba sa kewayewa da wani abu na masaniya game da shi Allah, ba wani wanda ya san wani abu game da shi Allah subhanahu wataala. Ma'ana la ya'lamuna ala Allah subhanahu wataala min asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi illa bima sha'a an yu'allimahum iyyahu fayu'allimunahu. Ba yanda za a yi su san wani abu na sunayen Allah ko sifofinsa ko ayyukansa sai da abin da ya ga dama ya sanar da su, sannan sai su sani. Wannan shine ma'anan farko, abin da ya shafi shi Allah, abin nan sunayensa da sifofinsa da ayyukansa, ba wanda isa ya san wannan sai abin da Allah ya sanar da shi. Ma'ana ta biyu, wala yuhituna bi shay'in min ma'lumihi, ba wanda isa ya san wani abu daga ilimin Allah, daga abin da Allah ya sani, mimma ya'lamuhu fi samawati wal ardi, daga cikin abin da Allah ya sani a sammai da kasai, ba wanda isa ya san wannan illa bima sha an yu'allimahu iyyahu, sai da abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi wannan. Ilimin da ka sani na likitanci ko ilimin da ka sani na injiniyanci ko wani abu irin wannan, baka isa ka san shi ba inda ba da Allah ya ga dama ya sanar da kai shi ba. Shi yasa ya ce illa bima sha'a, sai da abin da ya ga dama. Kaga wannan istisna ne badal min qawlihi ta'ala shay'un, wato badal ne da ce wala yuhituna bi shay'in min ilmi, sai ce illa bima sha, sai dai kuma aka maimaita amil aka sa ba'un aka ce illa bima sha. To nan ma din ta'iwa ta kasance masdariya ce, in mun ɗauke ta masdariya sai ta zo ma'ana illa bi mashi'atihi, sai ta zama da ma'anar illa bi mashi'atihi in mun ɗauke ta masdariya. Idan mun ɗauke ta mausula, don ya iwa kuma ta zama mausula ce, sai zama ma'anar illa billazi sha'a, wala yahituna bi shay'in min ilmihi illa billazi sha'a, sai da abin da shi Allah ya so. To idan mun yi wannan takdiri na biyu, to dole allazi yana buƙatar a'id, to a'id din sai ya zama mahzuf ne, sai mu kaddara shi da illa bima sha'ahu, wannan damirin shine a'id wanda zai koma zuwa ga wato ainihin allazi, sai zama kamar faɗin Allah ta'ala ne, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ya ce Allah shine masanin gaibi, ba wani baya bayyana gaibin sa ga kowa sai ga wanda ya yarda da shi cikin manzanni. To haka wannan ilimin Allah, Allah shine ya san komai na ilimi, ba wanda ya sai ya sani sai idan Allah ya ga dama ya sanar da shi. Kaga nan akwai tabbatarwa Allah wato kamalar ilimi, bayinsa ba sa kewayewa game da sanin wani abu na Ubangiji sai abin da ya sanar da su. Ba sa wato ba sa jin abu, ba sa ganin abu, ba sa sanin sa sai Allah ya ga dama, musamman abin da yake da alaka da siffofin Ubangiji. Ba wanda ya san siffar Allah ko wani suna daga cikin sunayen Allah sai da abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi. Shi yasa ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar, gannai ba sa riskarsa, shine yake riskar gannai. Yace kuma wala yuhituna bihi ilma, ba sa kewaye Ubangiji da sani. Dan haka wannan yana cewa ba yanda za a yi mu san wani abu daga cikin abubuwa na ilmin muka sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu idan mun ɗauki wajahi na biyu na tafsiri. Sannan a ciki akwai haramta wato takyifi sifatillah, akwai haramta kwatanta sifar Allah yanda take, dan Allah bai sanar da mu kaifiya ba, ma'anar kawai ya sanar da mu. Sunayen Allah ma'anar da Allah ya ba su to haka zaka fassara su da larabci. Allah ma'anar da ya ba wa sunansa ya ce wa kansa as-sami'u, abin da aka sani na ma'anansa na larabci, ma'anansa ta zahiri wadda take fara faɗowa tunaninka in an faɗa, to wannan ma'anan zaka bashi, ba za ka yi tawilin ta zuwa ga wata ma'ana ta daban ba. Wannan kenan. Da haka Allah ya sanar da mu ma'ana, ba za mu fawwala ma'anar ba. Wasu suna fawwala ma'anar, ma'anar sananniya ce. Abinda za mu fawwala shine kaifiyar. Za mu fawwala kaifiyar sanin wa'annan sifofin ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan raddi ne ga almumassila wanda suke kwatanta sifofin Ubangiji da na halitta. Ce Allah yana da hannu kamar nasa, Allah yana da kaza kamar nashi. To duk wanda ya haka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana masa raddi da ya ce laisa kamislihi shay'un, Ba wani abu da yake yin kama da Allah, huwa samiul basir, ba wani abu da yake kama da shi. Da haka al-mumassila, masu kwatanta sifar Allah da na halitta, nan ana yi musu raddi. Dan haka zaka tabbatar wa Allah sifar da ya tabbatar wa kansa a ma'ananta da aka sani da Larabci, kada kai mata tawili, amma kuma kaifiyar sai ka fawwala wa Allah. Da wani zai zo ya tambaye ka yaya wato istiwa'in Ubangiji yake, sai ka ce masa Imamu Malik ya fassara mana wannan: al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun wa su'alu anhu biɗa. Istiwa'i abu ne sananne, amma yaya Allah ya daidaita, wannan abu ne jahiltacce, kuma tambaya akan wannan biɗa ne, kuma imani da Allah ya daidaita kuma wajibi ne, dan shi ya faɗa a Qur'ani. Ba za ka canza wa Allah abin da ya faɗa a cikin littafinsa ba. Allah ta'ala ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wannan jumlan za mu shiga karatunta idan mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.